Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa, kashi na 39. Yana shiga ya wuce bakin gadon a hankali, ya yaye blanket da ta rufe jikinta. Murmushi yayi ganin daga ita sai bargon, duk zanin jikinta ɗin ya gudu. Hannu ya sanya ya shafo ƙirjinta yanda hakan ya tara mai da buƙatarsa. Kawai sai ya raba gefenta ya kwanta cikin sanyi ya fara lalubarta. Wadda ta buɗe ido ba ta yi yunƙurin hana shi ba. Haka ya murza ta har sai da ya samu gamsuwa. Sannan ya cicciɓe ta wuce da ita toilet nata. Tare suka yi wanka sannan suka fito ɗakin shi. Ya koma ya shirya tsaf sannan ya fito. Ko da ya fito falo ya yi mamakin ganin bata fito ba. Don haka ya wuce ɗakin ta yana shiga. Ya same ta sai rawar sanyi take yi karkar karkar. Gaba ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Duk jikinta kamar wuta. Da sauri ya rungume ta cikin tsananin ƙauna da kulawa ya ce, "Ummuna, sannu, zazzaɓin nan yana bani tsoro wallahi." Ita dai babu magana sai hawaye da rawar sanyi. Ganin haka ya je ya haɗa mata ci sannan ya kwaso magungunanta ya zo ya bata. A karo na farko kenan Ummul ta karɓi maganin ta sha babu musu, sannan ta shanye ti ɗin ya kuma ƙaro mata ti ɗin ta shanye tsaf. Sannan ya kwantar da ita ya ɗan rufe mata jikinta, kiss ya manna mata a goshinta sannan ya shafa fuskarta a hankali ya zaro babban wayarsa ya ajiye mata gefen filanta cikin kula ya ce, "Ummu, na fita, fitar nan ta zame min dole ne, ba don haka ba da ba zan fita in bar ki ba, baki da lafiya ba, amma kar ki damu, yanzu zan dawo ba zan daɗe ba. Ga wayata na ajiye miki, zan fita da ƙarama dan zan kira ki in jiya jikinki." Kai ta gyaɗa mai. Jiki a mace ya juya ya fita, ko da ya je dining table ɗin ya kasa cin komai haka ya fita. Tana jin shi ya rufe ta ta baya, tana ji har ya tashi motarsa, sai kuma ta ji ya kashe motar. Jim kaɗan sai ta kuma jin ya buɗe ƙofar falo, nasu ya shigo. Tana ganin shi ya zo ya tsaya kanta yana ta kallonta, sai kuma ya shafa fuskar ta ya fita. A karo na uku ya kuma dawowa ya zauna gefenta. A hankali ya ce, "Ummu, ina son ki, ciwon kina tayar min da hankali." Kai ta juya a hankali ta ce, "Me yasa kake ta zirga-zirga? Ka tafi mana, ko me yasa kake kallo na?" Miƙewa ya shafa fuskar ta cikin sanyi ya ce, "Wallahi kin min kyau ne yau, yau ɗin nan bana son ɗauki idanuna a kanki." Murmushi ta ce, "Hamma, kai ma sai ka ga yadda kai kyau wallahi kamar ango." Murmushi yana fita tare da cewa, "A yau nake angon Ummu, yayan Usmanu dan Ami da baban Ibrahim, jikan Hajjaji da Inna, dan gatan Abba da Dadi da Nanne, yayan Adam da Sadiq da Halima da Aliyu." Bish ta da kallo har ya fita. Yana fita kuma ya shiga motarsa ya tafi. Kai tsaye asibitin sa ya nufa, jikinsa a mace, gaba ɗaya ya rasa sukuni. A gida ko Usman ne ya kalli Adam da ke gefensa cikin sanyi ya ce, "Adam, zan tafi Damaturu, zan je na ga Hamma na tun shekaran jiya ba mu ga juna ba, yanzu zan tafi." Cikin sanyi Adam ya ce, "Ni dai ba zana ba, sai Hamma ya huce." Haka ya shirinsa tsaf ya fito ya sallami sunan ne da Hajjaju, sannan kuma ya fito ya buɗe motarsa ya shiga. Ita kuwa Ummul Hamma Umar na fita, wani irin zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta. A take ta ji wani irin yunƙuri ta cikin gida, cikin galabaita dan aman take yi ɗin. Tun bayan fitar Hamma Umar ɗin nata, amai ɗin take ta yi har jikinta na rawa. Gaba ɗaya ta galabaita, in ta yunƙuri sai ta ji zuciyarta ta ja ta tsinke ras, gabanta na faɗuwa. A wahalce ta tashi cikin layi da rawar sanyin zazzaɓin da ke bibiyarta. Tattare wurin da ta yi amai ɗin ta ta goge filin, sannan ta kashe AC don sanyin da ta ji ya rufe ta. Sannan ta sassake labulayen windows ɗin nata har ta kwanta, ta kuma miƙewa da ƙyar ta je ta rufe ƙofar bedroom nata ɗin. Sannan ta dawo ta kwanta ta ƙudindine cikin blanket. Tana jin yadda ɗan cikinta ya tattare ya dawo ƙasan ƙahon zuciyarta. Ya yi tus ya daina motsi. Ita ko lokaci ɗaya wani irin fargaba da razani da tsoro mai tsanani ya rufe ta. Haka kawai ta ji jikinta kamar an rufa mata ɗanyen fata. Duk zuciyarta ta raunata a hakan cikin kaɗuwa da ciwon wani irin bacci ya sace ta. Shi kuwa Hamma Umar da yake Federal Medical Center, duk da dama ba kullum yake zuwa ba sai akwai emergency. Dan shi aikinsa duba gwamna ne. Sai yau ma emergency ɗin ne ya kawo shi. Aiki suka yi cikin sauƙi shi da abokinsa Dr. Bashir Ibrahim. Karfe 8:52 suka fito kai tsaye ofis nasu suka nufa, don ofis ne a jere suke. Suna tafiya Dr. Ibrahim na bin bayan Dr. Umar Ibrahim Umar ɗin da ido. Garin gaba ɗaya yau komai yake jikinsa a mace. Duk motsin da zai yi sai ya ce, "Sauri nake yi, zan koma gidana. Umul ba ta da lafiya. Kuma ina so mu je gida, na yi kewar Usman." Murmushi Dr. Bashir yayi cikin sanyi ya ce, "Dr. Umar, anya ko kana son kanka?
Kamar yadda kake son Usman da Aminku da Ummul? Kai ya gyaɗa mai a hankali ya ce, "Ina jin tausayin su ne." A daidai tsakiyar farfajiyar asibitin suka tsaya suka yi shiru, suna kallon juna cikin kasa kunnuwa, yayin da gaba ɗaya ilahirin mutanen da ke wurin suka yi cirko-cirko suna baza ido da kasa kunne. Ta kasance yau Monday 27 February 2014, na da mutanen garin Damaturu ba za su taɓa manta shi a kundin tarihin rayuwarsu da garin ba, musamman zuriyar Alhaji Umar Shina. Karfe 9 daidai na safiyar wannan rana, Boko Haram suka yi wa garin Damaturin daren mikiya, inda suka yi wa garin zobe, wanda farkon shigarsu ta layin unguwarsu Hama Umar suka shigo, wato gidan Ummul kenan da ke Yanya Line da ke Gujiba Road Damaturu. Yayin da suna shiga suka rinka sake bom da harbe-harbe, duk wanda suka kama su yi mishi kisan gilla. Lokaci ɗaya garin Damaturu ya hargitse ya burkice, sai gudu ake yi ana neman tsiratar da rai. Su kuwa tsinannin Allah Ta'ala sai bi suke gida-gida suna kashe al'ummar Annabi, sannan sun datse hanyoyin shiga garin. Duk motar da ta zo su tsere su kashe a bakin mashigar garin. A haka har suka kusanto gidan Hamma Umar. Shuku Hamma Umar a asibitin inda suke tsaye a take, sai ga motoci da mata, maza, manya da yara suna shigowa cikin asibitin da gudu don ɓoye rayukansu. Abin mamaki, sai Hamma Umar ya ga gaba ɗaya mafi akasarin masu shigowa asibitin 'yan unguwarsu ce, duk maƙotansu ne kaf. Cikin tsoro da firgici ya kutsa cikinsu. Dr. Bashir ne ya rinka bin sa a baya yana cewa, "Dr. Umar, ina zaka je? Dakta, tsaya mana." Hannun shi ya fisge cikin tashin hankali da firgici ya ce, "Ummul, Ummul, Ummul, Bashir, ban ga Ummul ba. Bashir, kalli nan, duk maƙotanmu ne, gashi sun gudo, ban ga Ummul a cikinsu ba." Sai kuma ya rinka kutsawa cikin maƙotan nasu yana tambayar su ɗaya bayan ɗaya, "Ina Ummul? Kun ga Ummul ne?" Amma duk sai su ce ba su ganta ba. Hakan ya sa cikin tsoro da fargaba ya yi parking lot nasu motarsa ya nufa. Dr. Bashir ɗin ne da sauran maƙotan nasu suka bi bayan shi cikin tarin tsoro, suka riƙe shi a firgice. Dr. Bashir ya ce, "Dr. Umar, ka natsu, ina za ka je? Kana ga waɗanda suke can ma sun gudo nan, kai kuma ka ce za ka koma can? Please Dr. Umar, kar ka koma." Tura Dr. Bashir ya cikin rawar jiki da murya ya ce, "Ummul ba ta da lafiya, ga tsohon ciki, ba za ta iya gudu ba, kuma ka san kashe masu ciki suke yi. Please Dr. Bashir, bar ni in je." Dr. Bashir kam kai rinka juyawa riƙe da hannun Hamma Umar ɗin. Makwacinsa ne matso shi cikin ruɗu ya ce, "Dakta, kar ka koma unguwarmu, wallahi suna can suna ta kashe mutane." Hannun shi ya fusge da ƙarfi ya shiga motar shi yana cewa, "Ka ce ana can ana ta kashe mutane, Umul kuma na can, sannan ku ce kar na je." Yana kaiwa nan ya figi motar cikin firgici ya nufi unguwar tasu. Yana zuwa ya samu unguwar a hargitse, duk ko ina sai jini da gawarwakin mutane. Gaba ɗaya jikinsa sai rawa yake. Cikin tausayawa rayuwar mutan ƙasar mu ta Najeriya ya rinka ratsawa gefe-gefe yana kaucewa gawarwakin har ya samu ya isa cikin gidan nasa, bai haɗu da su ba. Bakin ya fito da gudu ya nufi kan 'yar barandar da za ta sada shi da ƙofar shiga falon nasu. Ki ya sanya ya buɗe ƙofar ya shiga. Hannun shi riƙe da wayarsa yana ta kiran Usman tun a cikin mota, amma har yanzu da yake kiransa a karo na 13 bai ɗaga ba har kiran ya katse. Ganin hakan ne ya zura wayar aljihunsa ya ƙarasa bakin ƙofar bedroom ɗin Ummul ɗin. Turawa ya jin ƙofar a rufe ya sa cikin tashin hankali ya fara magana da ɗan buga ƙofar yana cewa, "Ummu, Ummu, Ummu na, ina kike ne? Ummu na, ki zo, ki zo ki buɗe min ƙofa, hamman ki ne." Ita ko Ummul wace tun sanda harbe-harben Boko Haram ɗin suka tashe ta a baccin da ya sace ta, gaba ɗaya jikinta ya fara bari karkar karkar. Dan cikinta ma ya ƙara komawa saman ƙirjinta. Numfashinta ya rinka korar juna, sai wani irin zufa ke tsatsafo mata ta ko'ina. Ta kasa ko motsi don fargaba da bugawar zuciya. Tana jin yadda makotanta suke ta guduwa, amma ta kasa taɓaka komai. Sai yanzu ta ji muryar Hamman nata ne, ta yunkura cikin rawar jiki ta je ta buɗe ƙofar. Yana ganin ta ya buɗe mata hannunsa, da sauri ta faɗa jikinsa. Wani irin rungume juna suka yi wanda ba su taɓa yi wa junansu irin wannan rungumar ba. Hamma Umar kam da ƙarfi ya matse ta a jikinsa kamar wanda ya ga mutuwa na biye da ita. Ita ma da iya ƙarfinta ta sa hannunta ta rungume sa, murya na rawa ta ce, "Hamma, mu ɓuya." Kai ya jinjina cikin rawan murya ya tallafo kanta, ido ya tsira mata cikin nata idanun ya ce, "Ummu, na ji tsoro kar su kashe minki, shi yasa na dawo. Ummu na, ina son ki, ina jin tsoron rabuwa da ke. Zo mu fita mu tafi asibitin mu. Yanzu na shigo layin nan, ba sa nan, sun gudu bayan sun kakkashe mana yan uwa musulmai." Sai hawaye shar shar a idanunsu. A hakan ya jawo hannunta, ko mayafi ba su tana ɗauka ba.
Tunda yana ga mota za su shiga. Jinta yake tana bin shi a baya, gaba ɗaya jikinta na rawa, ba ta da wani kuzari ko kaɗan. A haka sun zo ƙofar fita falo, sai kuma duk suka juya suna kallon cikin gidan nasu. Sai kuma kamo hannunta suka fito waje. Taku ɗaya suka yi a na biyu suka tsaya cak a tsakiyar barandar tasu. Jikin Umar rawa yake yi har ɗan cikinta yana yin ƙasan mararta. Kuka ta saki cikin rawar murya ta nuna zugar Boko Haram da suka cika harabar gidan nasu, wanda sun kai su takwas gabaki ɗayan su riƙe da bindigogi da wuƙaƙe. Cikin tsoro ta ƙara riƙe hannun Hamma Umar ɗin, murya na rawa ta ce, "Wayyo Allah na, Hamma na, na shiga uku, za su kashe mu." Jawo ta yi cikin ƙarfin hali ya kalle ta murya a tarke ya ce, "Ummuna, insha Allah zan kare ki, ba za su kashe mun ki ba, zan kare ki ke da ɗana, Allah yana tare da mu." Suna cikin haka suka ƙaraso gaban su cikin rashin imani. Ɗaya daga cikin su ya ce, "Kai, me ya dawo da kai? Bayan kana ganin kowa yana guduwa, kai kuma yanzu muna ganin ka ka dawo. Mun ga shigowarka cikin gidan nan, shine muka biyo ka, mu ji me ya dawo da kai." Allah sarki, Hamma Umar cikin jarumta ya ce, "Matata na dawo in ɗauka." Harara suka watsa mashi cikin izzati suka ce, "Ita ba ta da ƙafa ne da ba za ta gudu ba?" Cikin rashin karaya ya ce, "Ba ta da lafiya ne, ba za ta iya gudu ba." Jin haka suka matso gaban su cikin rashin imani, suka fusgo Hamma Umar ɗin suka shaƙe wuyansa suna cewa, "Ai gwara da ka dawo, kaga za mu samu mu kashe ka mu rage arna." Ita kan Umar tun da suka fusgo sa ta saki ƙara mai ƙarfi, ta matso kusa da su cikin bushewar zuciya, ta ringa kaiwa wanda ya shaƙe shin duka tana, "Ka sake shi, mugaye kawai, azzalumai, ba shi da ran da za ku ce za ku kashe shi, ku ka ba shi ra, mugaye kawai, Hamma na ba arne bane ba, ku ne arna, kafiran Allah ta'ala." Shi kuwa Hamma Umar da kafafunsa ya rinka harbin na gabansa da suke ta dariyar mugunta. Naushin sai yake yi sosai har ya kada uku daga cikinsu. Yana hakan wanda ya shaƙe shin ya sake shi cikin zalunci ya kalli sauran ya ce, "Ku kashe shi." Nan suka yi kan shi ga baki ɗayansu. Umar kuwa kuka ta fara yi da bubburwa tana neman agajin Allah. Shi kuwa Hamma Umar kamar wasa ya rinka dambe da su, Allah cikin ikonsa sai gashi ya jikkata su duk da taron dangin da suka yi mashi. Bai bar kare kansa ba. Ganin hakan babban nasu ya ce, "Ku sake shi." Ba musu suka sake shi. Hakan ya sa Ummul ta taso da sauri ta zo kansa za ta faɗa jikinsa, sai babban nasu ya riƙe ta ya bankare hannayenta, cikin ta ya fito fili. Ƙara ta saki da ƙarfi tana cewa, "Hamma Umar!" Shi ma Umar ɗin cikin razani ya taso ya kanta. Dan sauri babban nasu ya ce, "Wato kai jarumi mai ƙarfi ko? To mun fasa, ba za mu kashe ka ba. A gabanka za mu kashe matar taka, mu fasa cikin nata mu cire abin da yake ciki. Kai kuma za ka zama ganimar yaƙinmu. Za mu musuluntar da kai, kai ma ka zama mayaƙi ɗan Boko Haram." Yana gama faɗin hakan ya ce, "Kai zo, zo ka farka cikin nata." Da sauri wanda yake bayan Hamma Umar ɗin ya zaro wuƙa. Ganin hakan cikin rawar jiki da murya, Hamma Umar ya sake gwiwoyinsa ƙasa yana rawar murya ya ce, "Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah na ganin ku, mutuwa kuma tana madakata, kowane mai rai sai ya ɗanɗane ta. Ku daina kafirta ni, ni musulmi ne, kar ku kashe min mata, kar ku cutar min da ɗana." Dariyar mugunta suka saki ga baki ɗayansu, suna ƙara bankare Umar. Ganin hakan Hamma Umar ɗin ya yunƙura da ƙarfi zai jawo ta. A daidai lokacin wanda yake bayansa ya zaro wuƙa da nufin farka cikin Umar ɗin. Cikin rashin imani da tsoron Allah ya sa wuƙar a wuyan Hamma Umar. A gaban Umar suka danne shi suka yi mishi yankan rago. Allahu Akbar, Hamma Umar. Allah sarki Umar. Cikin wani irin firgita da gigi cewa ta fita hankalinta ta saki wani irin ƙara mai firgitar da duk wani bani Adam da ke wurin. Jiyowa ta da ƙarfi ta rinka dukan wanda ya riƙe ta. Dukan shi take a haukace tana, "Wayyo Allah na, wayyo Hammana, wayyo ni Umar, na ga ta kaina, mugaye azzalumai, Allah ya isa, ni ma ku kashe ni, ku kashe ni, nace ku kashe ni ko." Dariya suka sanya a magoce, wanda take dukan ya ture ta, ta zauna ƙasa dirsha ya ce, "Ai ba ma kashe mata sai maza." Shi kuma wanda ya yanka Hamma Umar ɗin yana riƙe da kafaɗin Hamma Umar ɗin. Ƙara sa wuƙar ya akan wuyan nashi zai ƙara yankawa. A daidai lokacin kuma jiragen helikwafta na sojoji da ke shawagi a faɗin garin Damaturu suka gilma ta kan gidan su Hamma Umar ɗin, kuma sun ga halin da suke ciki. Ganin haka Boko Haram ɗin suka hankaɗo mata shi a kanta, sannan suka juya a guje suna fita. A gigice ta matso shi cikin tsananin ihu da ruɗewa. Shi kuwa Hamma Umar cikin azaba da fisge-fisge don jinin jikin shi da ke ta zuba, amma da yake ba su iso maƙogwaron shi ba, maganar shi ba a hakan ya sanya hannu cikin wahala, murya can ƙasa, numfashi ya fita.
Baya dawowa ya ce, "Ummuna, ki daina kuka, matso, matso in mutu a jikinki ummuna, na yafe miki duk abin da kika yi min ummu." Sai kuma ya rinka mimmiƙe ƙafafunsa, jikinsa duk na rawa, jinin shi na ta zuba. Ita kuwa Ummul matsoshin ta kuma yi, kansa ta ɗago ta ɗora kan cikinta cikin kuka. Ta ce, "Ba za ka mutu ba Hamma, kar ka mutu, ka rufa min asiri." A walce cikin magagin fitar rai, murya na caccarkewa, can ƙasa ya ce, "Ummu, kar ki sha komai, ki bar ciki na ki haifa min shi. Ummu na, ki ce kina so na." Ƙara rungume shi a gigice ita ce, "Hamma, ba zan sha komai ba Hamma, Hamma na, ina son ka, ina son ka Hamma na." Sai kuma ta yi shiru jin yadda ya haɗa tafin hannunta da nasa ya damƙe da ƙarfi, sai kuma ya murmushi cikin sanyi da tafiyar numfashi. Da ƙyar take jin abin da yake faɗa. "Alhamdulillah ummu." Sai ya kuma sake ta a hankali ya ce, "Am am Amina Usman." Sai kuma ya miƙa a hankali ya ce, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Daga nan kuma sai Umar ta ji shi yayi shiru, ya saki ko ina. Nauyin shi ya ƙaru, fuskar shi ta yi haske, sai da jinin shi da take ji yana ta ratsa fatar jikinta har zuwa cinyoyinta. Daga nan lokacin rayuwar Ummul ko ta shiga wani yanayi, kukan da take yi ma ya tsaya cak. Sai ta ƙara rungumo shi a jikinta ta riƙe shi gam. Ta kasa kukan, sai ta zuru da idanunta. Tana cikin haka ta ji motocin sojoji kai tsaye gidan suka shiga. Dan sojojin da ke cikin jiragen ne suka yi musu umarnin su shiga. Suna shiga kai tsaye gabanta suka je. Babban sanne ya durƙusa gabanta a hankali ya ce, "Sannu baiwar Allah, mai sunanki?" Shiru, ba ta yi magana ba. Bata kalle shi ba, idan tana kan wuyan hammanta da fuskarsa. A karo na uku sojan ya ce, "Baiwa Allah, ki magana mana, ba san taimakon da za mu yi miki. Mai sunanki? Mai sunan mamacin? Ku yan ina ne? Ina za a samu yan uwanku?" Duk bata ansa shi ba. Ganin ga baki ɗaya ya sa hannunsa zai jawo gawar Hamma Umar ɗin da ke jikinta. Sai ta kankame sa da ƙarfi. Abu kamar wasa, da ƙyar suka ƙwace su a jikinta. Yana karɓar ID card ɗin Hamma Umar ɗin ya faɗo daga aljihunsa. Ganin ID card ɗin ne ya sanya ɗago ya duba cikin mamaki ya ce, "Dr. Umar Ibrahim Umar shine Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam, gwamnan jihar na." Jin hakan ya sa da sauri ya rungume gawar Hamma Umar ɗin cikin sanyin jiki ya ce wa sauran, "Ku taho da ita, mu tafi gidan gwamna da su."